Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Mutane na ci gaba da caccakar Rarara, ɗan wato mawaƙin siyasa wanda ya maganganu akan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, inda ya alakanta halin da Najeriya take ciki da ɓannar da Buhari ya tafka a cikin shekaru 8. A cewarsa, Tinubu wata ukunsa ya ɗara shekaru 8 da Buhari alkhairi ga al'ummar Najeriya. Mutane ba suna caccakar Rarara ne akan ya soki Buhari ba, a'a, sai dan mutane suna kallon magana dai a matsayin rainin hankali ne Rarara yake. Kasancewa cikin shekaru 8 ɗin da aka yi, kamar da muka bayyana a wancan shirin, da shi aka yi wannan shekaru 8 yana talasa, ya ce ya maiko ya zama yadda ya zama, kuma yanzu ya fito yake faɗin waɗannan maganganu, musamman ma duk da irin wahalhalun da talakawa ke sha a cikin waccan gwamnati da irin matsalolin da aka gani. Mutane na ta magana kullum Rarara yaban wannan gwamnati yake, yana nuna cewa abin da take daidai ne. Sai yau da gwamnatin ta ƙare wata ta kafu, sai ya fito yake waccan suka tare da yaban wannan, wanda hakan yake sa mutane suke kallon sa a matsayin yana yin abinsa ne kawai domin kwaɗayi, irin ɗabi'ar wasu daga cikin mawaƙa maroƙa waɗanda suke yaban wani don ya ba su, ko da maƙiyansu ne, su soki wani don wani ya biya su, ko da wannan ɗin masoyinsu ne. A halin da ake ciki ma yanzu wasu na yunƙurin gurfanar da Rarara a kotu sakamakon maganganun da ya furta. Sheikh Adam Abdallah ɗaya ne daga cikin malaman addinin Musulunci da suka yi tsokaci akan waɗannan maganganu na Rarara, inda malam ɗin ya nuna rashin kyautawarsa a fili, ya zarge shi ƙarara da jarabar son duniya, musamman kasancewa Rarara ɗin shine mai cewa ma da zai yi wa ƙara Buhari shekara 4 akan 8 ɗin ai da ya fi. To amma yanzu shine mai cewa shekaru 8 ɗin ɓanna ce aka tafka. Barkar in cika ku da surutu, barin haɗa ku da malam domin waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
Zan faɗi wata magana ba don ina so ba. Yanzu ka kalli alaƙar mawaƙin nan Rarara da Buhari. Ka ji fa mutumin da ya fito ya ce a ƙara Buhari 4 akan 4. Yau ka ji abin da yake faɗa akan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Wannan abin ba mamaki a ciki? Yanzu wai Rarara ba ina faɗa ba ne a babin kushe shi, a'a. A mazauninsa na mawaƙi, duk manyan malaman nan da muke da su intellectual, hafizan Ƙur'ani, malaman hadisi, lakcarori, wayayyu, gogaggu, wai Rarara ne ya tsaya yana maganar cewa sai an ba shi minista biyu, darakta kaza, just a singing mutumin da yake waƙa fa. Ka fahimta? Ya yi Shekarau, ya dawo ya kusa Shekarau. Ya yi Kwankwaso, ya dawo ya kushe Kwankwaso. Ya yi Ganduje, ya dawo ya kushe Ganduje. Yanzu ga shi babu wanda ya taimaki rayuwarsa irin Buhari, abin da muka gani na zahiri. Amma ka duba irin maganganun da Buhari ya yi. To amma fa ni ina da wani hujja nazar. Mutane da yawa suna ganin cewa Rarara ya yi wa Buhari butulci, haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne? Rarara ya yi wa Buhari me? To shi kuma Buhari ya yi wa talaka me? A ku kuka faɗa, ni ba ni na faɗa ba. Shi Rarara ya yi wa Buhari me? To ni na gamsu, amma shi kuma Buhari me yawa talaka? Wannan ku kuka faɗa, ni ba ni na faɗa ba. Kun gane me nake faɗa? Buhari, wallahi al'azim, ina son Buhari. Mutum ne mai kima, mai daraja, mai shekaru da ya cancanci ka mutunta shi. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Ya cancanci mutuntawa da girmamawa. Amma an samu sakaci mai yawa a gwamnatinsa, kuma ya ba da ƙofofin da yanzu da su ake amfani ake wahalar da talakan Najeriya. Lokacin duk da muke faɗa wancan lokacin, mutane sun kasa fahimta. Yanzu gashi nan yana fitowa fili, kowa zai iya ganewa me Buhari ya tafi ya bari na abin yabo yanzu a wajen ɗan arewa. Amma da yake ɗan arewa yana son Buhari, ka duba yadda aka tari Buhari zuwa Katsina, yanda ake cewa Allah ya bashi lafiya, Allah ya taimake shi, Allah ya masa kaza. Har yanzu saboda musulunci ne fa da ake masa wannan abubuwa. Wallahi darajar musulunci ne. Ka duba wanda suka fi kowa morarsa yau, yanda suka butulce masa.
Ba su suka fi kowa morarsa ba, amma ka duba yanzu yadda suka butulce masa, ba sa tare da shi. Sun zo suna yaƙarsa malam. Kalmomin da Rarara ya faɗa akan Buhari, ina mai rantse muku da Allah, sun hana mutane da yawa bacci, kuma sun tada hankalin mutane da yawa, sun sa mutane da yawa mamaki. Kuma ni ban yi mamaki ba, ni kwata-kwata ban yi mamaki ba. Idan dai kuka duba wancan lissafin da ne muku, shi yawa Malam Ibrahim Shekarau wata waƙa da ake kiranta Bakan Damiyarsa, ko ba ka ba ne ba? Kuma shine ya dawo ya kushe Shekarau, ko ba ka ba ne ba? Ya yi wa Kwankwaso waƙa ko bai masa ba? Kuma ya dawo ya yi mai ƙarshe ma ya sa masa suna mara daɗi. Bayan ya gama ya zo ya yi mai, ya zo ya yi wa Ganduje waƙa, bai dawo ya kuje ya ɓata da Gandujen ba? To yanzu ya zo ya yi wa, bayan nan ma ya yi wa Sha'aban Sharaɗa, kuma suka zo suka ɓata da Sha'aban Sharaɗa ɗin. Yanzu gashi ya yi wa Buhari, kuma ga yanda yake tsakaninsa da Buhari. Aƙalla ba wai ina so in ba da wannan labarin ba ne, kawai so nake ku gane cewa ɗan arewa har yanzu yana da gyara na zuciya. A cikin zukatanmu akwai matsala. Da yawa wasu daga cikin mutane dan abin da za su samu na duniya suke siyasan nan fa, ba wai dan kai ko ni ba. Ka duba mai yin waƙa yana gaya ma cewa yana da 'yan sanda, shi yake safansarin 'yan sandansa, shi yake yin kaza. A gwamnati irin Najeriya mutum, wai yaushe Najeriya ta zama sakarar da mutum zai fito ya dinga irin wannan mutumin da yake waƙa fa, waƙa. To yanzu in ana irin wannan, mu ma malamai duk ba sai mu ajiye littattafan mu mu koma waƙan ba. To waƙa ta fi kima, kuma kamata a ce wannan abin da muke ya fi komai mai kima. Dan Allah yanzu ka taɓa jin malamin da ya fito yana maganar sai an ba shi minista? Kuma ba da wasa yake faɗa ba, kar ku ɗauka da wasa yake. Ya gane yadda ake cin national cake ne na Najeriya, shine kawai. Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya. To wannan yake nuna maka arewacin Najeriya an taɓarɓare. Wannan abin da Rarara ya yi, kamata ya a ce wanda za su iya yin wannan maganar su ne manyan malaman jami'a kamar na Bayero ɗin nan, ko ba ka ba ne ba, manya-manyan lakcarorin nan, profesoshin nan da muke da su, su ya kamata a ce suna da ƙarfi a gwamnatin da za su iya faɗar wannan, ko alƙalai ko kuma malaman addini, ina fata an gane, ko wasu manyan 'yan kasuwa da suka isa irin su Dangote ɗin nan ko Buwa, su ya kamata a ce sun kai wannan mustawar da za su yi wa shugaban ƙasa bayani da irin wannan yaran. Amma wallahi kab wa'annan ba wanda ya sai wannan maganar. Ka duba darajar da aka ba mai waƙa malam. Da ga malamin addini ya zo ya siyasa, in ya je haɗe da siyasa yar miliyan 2 ce za a tura masa. Ina gaya ma gaskiya, yar 2 miliyan ce, 1 miliyan, 5 miliyan, mai ɗan tsoka tsoka shine wanda za a ba wa 10 ko 20, an sallame ka banza, je ka kawai, Allah ya sauƙi. Ko ba gane ba? Amma mawaƙi ka ga ya je ya karɓi miliyan 100, miliyan 200, fiye da haka, da motoci 20 ko 30, ya juyo kuma ya koma can ya sake karɓowa. To wai ni sai na kasa ganewa, abin da muke faɗa ne bai da tasiri, na waƙa ya fi tasiri, ko ita waƙa ce ake recognizing ɗinta constitutionally, amma mu namu karatun ba a recognizing ɗinsa.
Wanda ake wani ba su san kimar karatun ba, su sanin kimar.
To ai akwai dalilin da yasa suka bagarar da harkar ilimi, harkar waƙa ɗin ta fi tasiri. Ai akwai dalili, shine abin da nake so ku zo kansa ai. Kai ajja ayar ka kai kuma ba magana aya bace a nan, so ake a gaya maka menene matsalar. Idan yanzu malami aka jawo wanda ya san addini, ya san right ɗinsa, ya san me yake yi, kuma ya san kishin al'ummar, ai ba maganar issue za a yi na kuɗi ba, abu ne da zai shafi al'umma gaba ɗaya. Ka gane me nake nufi? Allah dai ya shiryar da mu. Ƙasar nan fa akwai damuwa fa, ƙasar nan akwai damuwa, ƙasar nan akwai damuwa. Ni Rara ɗin ma ta wani ɓangaren Rarara ɗin ya ɗan burge ni kaɗan. To ba tunda dai mutane ba za su ba su fara abin da ya kamace shi ba shi, ko ba ka ba ne ba, ya karɓo hukuk ɗinsa abin da zai iya yi.
Yanzu akwai waɗanda idan ka kushe Rarara ko ka ce Rarara ba zai motsa ba, ai ba su ji daɗi ba saboda sun amfana da shi. Ina fata mun bayyance wannan. Ta iya yiwuwa wani mai addini in ya samu damar da Rarara ɗin ya samu ba zai taimaki nasa mutanen ba. Ta iya yiwuwa a rashin kishin dai al'umman mu. Ban san kowa ba wallahi wanda ba zai iya hakan ba, amma zai iya yiwuwa. Shi akalla ya gwada nasa misalin da ya ɗan wawuro ɗin, kaga ai ya rarraba 'yan harkar sa me? Motoci. Motoci. Kaga lokacin da musibar nan ta same shi na rushe gidansa da waye? Ha? Ai akwai mutanen da ya ɗan fara zarga, ya zargi 'yan harkar fim. Ko? Bayan su ya zargi wasu mutane ma, amma yanzu ya dawo ya ɗora kuma laifin akan Buhari gaba ɗaya ma. Tunda yanzu ba shine shugaban ƙasa ba. Allah ya sauke. Allah ya gyara mana ƙasar mu. Allah ya gyara mana ƙasar mu. Ƙasar mu akwai gyara da yawa jama'a, musamman yankin arewa akwai gyara. Sai mun yi da gaske. Mu je gaba? Akwai gyara sosai amma sai mun yi da gaske. Shugabannin yanzu da ake kyautata wa zato, wayanda ake ganin suna karsashin nan, yana da kyau mu mai da hankali akan su ƙwarai da gaske. Kuma gaskiya mu kamu da kishin namu gaskiya. Mu kamu da kishin namu gaskiya. Ni ina ga dole siyasa za ta sauya, mu koma kishin jama'ar mu namu. Gaskiya.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.